Wallahi jin wannan labari ya ba mamaki ƙwarai, domin mun yi tunanin wannan gwamnati tana ɗaya daga cikin gwamnatocin da in har za a gyara ilimi a jihar Katsina, muna sa ran wannan gwamnatin ita ce za ta yi wannan ƙoƙarin. Amma sai muka ga cewa wai an zo za a fara tunanin gyaran ilimi, an fara da yi ma principal principal jaraba. Mu a iya tunanin mu, a iya fahimtar mu, mu ga yadda za a ka gyara ilimi ba ta hanyar yi ma principal principal jaraba. Ya kamata a ce inda gaske gwamnatin jihar Katsina gyaran ilimi take so ta yi, ta fara diba ainihin inda ake karatu, wato makarantun, ta diba gine-ginen makarantun. Za a ga wani makarantar ma babu rufi, ɗalibai ana ruwa ma ba sai su je makarantar ba, balantana a magana abin zama ko a magana loka ko a magana wani abu makamancin wannan. Sannan in ka wuce wannan, za a ga su kansu malaman ba wasu wadata suka yi ba, duk da cewa gwamnatin jihar Katsina ta ɗan yi ƙoƙari ta ƙara malaman, amma ba wani wadata suka yi ba har yanzu. Sannan kuma babu wani tsari wanda zai ƙara musu karsashi da ƙarfin gwiwa su kansu malaman na su je su yi aikin yadda ya kamata. Da yawa malaman nan za a ga a cikin kwana 7 ko kwana 10 albashinsa ya ƙare, sai ga malami sai ya je haɗa da 'yan buge-buge sai zai rayu. To ta ya kake tunanin mutumin da bai samu natsuwa ba, ya ci abinci, ya ci da iyalin shi, zai iya samun dama ya je ya koyar da ilimi ingantacce? Sannan za ka diba ka ga azuzuwan akwai congestion. Makarantun nan an gina su tun shekaru nawa da suka wuce, har yanzu ba magana ƙara su ake ba, magana ƙara azuzuwan nan ake ba. Za a ga yawan mutanen na ƙaruwa, amma yawan makarantun ba sa ƙaruwa, sannan ba a ƙara azuzuwan. So wannan ya sa an samu cunkoso. Mu a tunaninmu, in har gwamna da gaske yake wannan ilimin ake so a gyara, za a diba infrastructure, za a diba motivation, za a diba su kansu ma'aikatan ƙara su, sannan za a diba congestion da ake samu a makaranta. Sannan ga wata babban matsala da nake gani in za mu wuce a makarantun, musamman wanda ke ƙauyuka, za a gan ana harkar noma, yaran ma san ba sa zuwa makaranta. Ka kamata a ce ita kanta gwamnatin ta zo da wani tsari wanda zai sa su ma iyayen su gane cewa makaranta tana da muhimmanci, ba wai sai ba a yin wani abu ake zuwa makaranta ba. Ya kamata a ce makaranta za a je ta, sai in babu makaranta ne za a yi tunanin yin wani abu. Wannan shine abin da muke ganin gwamnati ya kamata ta yi in dai har da gaske take ilimin take so ta gyara. Sannan a ƙarshe ina kira ga gwamnatin jihar Katsina, mun ga sanarwa da suka hidda ta hanyar a SA na su wannan health institution cewa sun kulle makarantun masu zaman kansu na lafiya. Muna kira gare su, lalle abu ne mai kyau a kulle duk makarantar da ba ta da accreditation mai kyau ko ba ta da lasisi na yin na horar da malaman lafiya. Yana da kyau a ce an tsaida ta kuma an yi bincike, an yi abin da ya kamata. Sai dai muna kira ga gwamnati, kada wannan dama kuma ya zamanto dama da za a hami wani ko a jima wani saboda ana da ƙiyayya da shi ko wani ƙin zaman lafiya. Sannan kuma in a yi gaggawa wurin yin wannan abin, kada ya zamanto an ɗauki dogon lokaci ana ta yi, yau a yi, gobe a yi, jibi a yi, a yi shi cikin ƙaramin lokaci a gama shi. Sannan duk makarantar da aka samu ba ta da lasisi kuma tabbas ba za ta iya operating ba, an kore ta, to a san yadda za a yi compensating iyayen yara da suka rinka biya ma 'ya'yansu makarantun nan har na wannan tsawon lokaci, a biya su kuɗin iyayen nan, sannan su ma 'ya'yan a yi compensating ɗinsu na lokacin da suka ɓata.